Mazan jiya. Jama'a masu sauraron, Assalamu alaikum. Muhammad Babangida ne ke muku sallama da fatan alheri a cikin shirin Mazan Jiya. Shirin da sashen labaru da al'amuran yau da kullum ke kawo muku a kowane mako domin bibiyar tarihin rayuwar muhimman magabata da suka taka rawa a sassa daban-daban domin ganin ci gaban ƙasar nan. A yau za mu taɓo muku kaɗan daga rayuwar Abubakar Bashir Wali, gogaggen ma'aikacin gwamnati kuma masani a fannin shari'a. An haifi Abubakar Bashir Wali a garin Dawakin Tofa da ke cikin jihar Kano a shekara ta 1932. Kasancewar mahaifinsa a lokacin shine a matsayin sakataren sarkin Kano, Abubakar bai fara karatu a Dawakin Tofa ba, sai aka mayar da shi Kano domin fara karatun boko a shekara ta 1942. A lokacin an naɗa mahaifinsa a matsayin babban alƙalin lardin Kano. Bayan kammala karatun firamare, Abubakar Bashir Wali ya wuce makarantar Middle ta Kano, wacce yanzu ake kira da Kwalejin Rumfa, wato Rumfa College, inda ya kwashe shekaru 5 yana karatu. Daga bisani ya wuce makarantar koyon ilmin shari'a da harshen Larabci, wato Kano School for Arabic Studies, a shekara ta 1950. A makarantar nan ma ya kwashe shekaru 4 domin ƙara samun gogewa a fannin shari'a da koyarwa, inda ya kammala a shekara ta 1953. Bayan kammala karatunsa ne kuma sarkin Kano na wancan lokaci, Sa Muhammadu Sanusi na ya bayar da umarnin cewa a riƙe sababbin ɗalibai a matsayin sakatarori na gundumomin da ke Kano. A watan Maris na shekara ta 1953 an naɗa Abubakar Bashir Wali a matsayin sakataren masarauta ta Sumaila, inda ya yi kusan watanni 7 a wurin. A Sumaila ya yi aiki da Turaki Hashim, wanda shine hakimi, da kuma mai shari'a Mustapha, wanda shine alƙalin yankin. Daga Sumaila an mayar da shi babban ofishin gudanarwa, wato Central Administration, ƙarƙashin Madakin Kano. A babban ofishin gudanarwa na Kano, Abubakar Bashir Wali ya yi aiki ƙarƙashin gogaggun 'yan sarauta da alƙalai, Kano kuma ya samu damar sanin wasu bayanai na sirri. Yana ofishin na Madakin Kano ne ya samu gurbin ƙaro karatu wanda gwamnatin jihar Arewa ta yi masa. An buƙaci wannan karatun ne akan buga mujallu da ƙasidun addinin Islama. Ya samu wannan gurbin ƙaro ilimi ne a watan Agustan shekarar 1955. Ya samu sauƙin zama a ƙasar Sudan, inda ya tafi nemo ƙaro ilimi, domin kuwa ya haɗu da 'yan uwansa kamar Na'ibi Suleiman Wali, Muhammad Abubakar Rimi, Farfesa Shehu Galadanci, Hassan Gwarzo da Bibi Faruk a birnin na Khartoum. Sai dai ya fara fuskantar matsaloli na rayuwa a ƙasar ta Sudan bayan 'yan uwan nasa sun kammala nasu karatun sun dawo gida Najeriya, domin sai da ta koma shi kaɗai ne ɗan Najeriya mai karatu a birnin na Khartoum. Bayan dawowarsa gida ya ɗan ɗauki watanni a ofishin Madaki kafin ya samu wata takardar gayyata zuwa tattauna ɗaukar aiki, wato interview, daga gwamnatin Arewa. Bayan kammala interview ɗin, an tura Abubakar Bashir Wali a hukumar karatu da rubuce-rubuce ta Arewa, wato Northern Literature Agency, inda ya kwashe lokaci yana aiki har aka canza sunan hukumar zuwa Gaskiya Corporation Zaria, wacce ta fara buga jaridar Gaskiya Tafi Kwabo da sauran littattafai na karatu. A lokacin ne kuma Abubakar Bashir Wali ya buƙaci komawa makaranta domin neman ilimin gudanarwa wanda zai ba shi damar kasancewa shugaban yanki na hukumar. Sai dai sanannen marubucin nan Abubakar Imam ya shawarce shi da ya karanci fannin shari'a, domin kuwa a wancan lokaci ana buƙatar masana a wannan fanni, inda ya shiga makarantar koyon ilimin gudanarwa da mulki, wato College of Administration, a shekarar 1956, kuma aka ƙara samun ƙwarewa a fannin shari'a. A yanda yake wannan karatu ya yi jarabawoyi guda biyu, ɗaya a Najeriya da kuma ta biyun a ƙasar Birtaniya. A lokacin kuma dole sai mutum ya samu nasara a darussa shida da ake koyarwa a nan. A ɗan tsakanin ne na zamansa a Najeriya da Birtaniya ya fara aikin shari'a, amma a matsayin mai fassara bayanai, wato translator. Wannan kafin ya wuce Birtaniya, inda ya ƙara gogewa a fannin shari'ar rabon gado a addinance, kuma ya kammala a shekarar 1963. Sai dai bai dawo gida ba sai da Ya yi wasu watanni 6 yana a matsayin jami'i mai koyon sanin makamar aiki a birnin na London, kuma ya kammala tare da dawowa gida Najeriya a watan Afrilun shekarar 1964. Bayan dawowarsa an sake mayar da shi Kano, amma a ma'aikatar shari'a, inda ya ci gaba da aikin shari'a amma a matakin gudanarwa. Bayan wani lokaci Abubakar Bashir Wali ya tafi makarantar shari'a, wato Nigerian Law School, kuma a lokacin da ya kammala aka kira shi Kaduna. Bayanai sun nuna cewa shi Abubakar Bashir Wali ko intabiyu ba a yi masa ba, domin an ci ya kware. Nan take kuma aka tura shi a matsayin alkalin kotun majistare. Duk da cewa Abubakar Bashir Wali ya so ya yi gardamar cewa ya fi buƙatar aikin gudanarwa, an tilasta shi zuwa birnin Jos wanda ke jihar Filato a yanzu domin ƙara karɓar horo a ɓangaren alƙalancin kotun majistare. Bayan kammalawa kuma aka tura shi birnin Maiduguri na jihar Borno, kuma su suka buɗe kotun majistare ta dindindin a Maiduguri, inda ya ci gaba da zama har zuwa shekarar 1968 da aka ƙirƙiri jihohi, kuma aka mayar da shi jiharsa ta haihuwa, wato Kanon Dabo. A Kano ma ya ci gaba da kasancewa alkalin kotun majistare ne. A lokacin da yake Kano aka ba shi babban rajistaran shari'a na jihar Kano, kuma yana kan wannan matsayi ne marigayi Abubakar Gumi ya bayar da shawarar a naɗa Abubakar Bashir Wali a matsayin alkalin kotun ɗaukar ƙara ta shari'ar Musulunci. A lokacin Abubakar bai taɓa jagorantar shari'a a kotun addinin Musulunci ba, kuma duk da ƙoƙarinsa na gujewa wannan shugabanci, Abubakar Gumi ya tsaya kai da fata akan cewa shi ne ya fi cancanta da wannan saboda naƙalta da ya yi akan abubuwan da suka shafi shari'ar rabon gado a Musulunci. Kuma Abubakar Gumi ya bayyana cewa kasancewarsa mai hazaƙa ya kamata ya karɓi wannan mukamin. Karɓar wannan mukamin ya sanya ya zama mutum na farko daga arewa da ya zamo babban alkali na irin wannan kotu, wannan a shekara ta 1970. Bayan kwashe shekaru 2 ya bar wannan sashen ya koma babbar kotu, wato High Court. Sai dai a can ma bai daɗe ba ya sake dawowa kotun ɗaukar ƙara ta shari'a. Sai dai a nan ma ya dinga canjawa, yana zuwa kotun High Court musamman idan wani alkali ya tafi hutu ko rashin lafiya ko dai wata matsala, sai Abubakar Bashir Wali ya hau kujerar alkalancin. Haka ya ci gaba har tsawon shekaru 10. Daga bisani dai aka bar shi alkalin dindindin na High Court din. A lokacin akwai tsammanin samar da kotunan addinin Musulunci a kowace jiha, kuma da aka ƙirƙiri ta Kano aka baiwa Hamza Muhammad. A lokacin akwai tsammanin samar da kotunan addinin Musulunci a kowace jiha, kuma da aka ƙirƙiri ta jihar Kano aka baiwa Hamza Muhammad alƙalin, sai ya zamanto su biyu kaɗai ne ke da ilimi a wannan fanni, kafin daga bisani wani malamin jami'a, wato Hassan Gwarzo, shi ma ya zama alƙalin kotun. Da lokaci ya yi na naɗin Grand Kadi na jiha, kowa ya tsammanin Abubakar Bashir Wali ne za a baiwa, amma sai ya bayyana wa ko kuma ya shawarci gwamnatin jiha cewa ya kamata a naɗa wanda zai iya wakiltar jihar da kuma kotun a lokaci ɗaya. Don haka shi da kansa ya bayar da sunan Hassan Gwarzo, duk da ana ganin cewa shi Abubakar Bashir Wali ya fi gogewa a wannan fanni. Saboda matsalar da aka samu a shekara ta 1979 yayin haɗa kundin tsarin mulkin ƙasar nan, an nemo shi da alkali Usman Muhammad, wanda duk da cewa sun ajiye aiki a lokacin, aka neme su su dawo su ƙirƙiri kotun yanki na ɗaukaka ƙara ta addinin Musulunci. An tura Aminu Abubakar Bashir Wali Kaduna, a yayin da aka tura Usman birnin Eko na Lagos. Sai ya zamanto idan har an yanke hukunci a kotun Musulunci kuma mutum bai aminta da hukuncin ba, sai a tura shari'ar wurinsu, inda suka dinga yawo domin yin hukunci a yankunan da suke alƙalanci. Haka ko ya ci gaba da yi har zuwa shekara ta 1987, zuwa lokacin da shugaban kotun ɗaukar ƙara ta ƙasa, mai shari'a Mamman Nasir, wanda shi ne Galadiman Katsina a yanzu, ya umarci Abubakar Bashir Wali da ya shirya zuwa Legas domin yin tattaunawa da masana shari'a da zummar sanya shi cikin jerin alƙalan kotun koli, wato Supreme Court. A Legas ya ci gaba da kasancewa cikin jerin alkalai 12 na kotun har watan Afrilu na shekarar 1974 da kotun ta koma sabon babban birnin tarayya Abuja. Daga shekara ta 1988 Abubakar Bashir Wali ya kasance alkali a kotun har zuwa shekara ta 2002, inda ya ritaya bayan kaiwa shekaru 70 a duniya. Kamar kowane ɗan adam, Abubakar Bashir Wali ya fuskanci ƙalubale da dama tun yana sakatare a garuruwan Kano Har zuwa ajiye aikinsa. Abubakar Bashir Wali yana a kotun ɗaukar ƙara ta yanki a lokacin da rigimar shugaba Darman na jihar Borno ta afku, inda aka so tumɓuke shi daga majalisar dokokin jihar Borno, kasancewar ana masa zargin cewa shi ba ɗan Najeriya ba ne. Abubakar Bashir Wali, wanda shi ya jagoranci shari'ar, ya yanke hukuncin cewa shugaba Darman na da ikon takara tunda shi ɗan Najeriya ne, wanda duk da irin jajircewar da ministan harkokin cikin gida, wato Bello Maitama Yusuf, na kai maganar gaban Shehu Shagari, wanda shine shugaban ƙasa a wancan lokaci, Abubakar Bashir Wali ya tsaya akan hukuncin da ya yanke, wanda ya tura wa shugaban ƙasa takarda akan cewa ya ɗauki hukunci ne bayan sauraron ɓangarorin biyu. Ko shakka babu, Abubakar Bashir Wali ya taka muhimmiyar rawa wajen samar da kotuna a ƙasar nan da kuma horar da alƙalai tun daga fannin addinin Musulunci zuwa sauran fannoni na alƙalanci a ƙasar nan. Yana daga sahun alƙalan farko a ƙasar nan, tun daga kotun shari'ar Musulunci zuwa ta ɗaukar ƙara da babbar kotu har zuwa kotun ƙoli, wato Supreme Court, inda ya kwashe shekaru 14 yana alƙalanci. To jama'a, a nan za mu dasa aya a cikin shirin na Mazan Jiya na wannan mako, inda muka kawo muku kaɗan daga tarihin sanannen masanin shari'a, wato mai shari'a Abubakar Bashir Wali. Ni Muhammad Babangida da na shirya na gabatar da ke muku fatan ƙarshe.